أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a yau a cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik za mu tashi a sabon littafi, shine Kitabul Juma'a. A littafin Muwaɗɗa bugun da ke hannunmu, ku buɗe shafi na 55 daidai, za ku ga an rubuta Kitabul Juma'a ba da Bismillahir Rahmanir Rahim. Kan nan za mu tashi a babi ne na farko, babul amalu fi ghusl yawmil juma'ati, shine babi da zai mana bayani akan yin wato wanka ranar Juma'a da kuma abubuwan da ya shafe shi. An buɗe? To hadisi na farko da za mu tashi shine hadisi na 225. Hadisi na 225, an gan shi? An gani? To malam ke cewa haddathni Yahaya an Malik an Sumai, shine maula Abi Bakar ibn Abdurrahman, shine ibn Haris ibn Hisham al-Makhzumi al-Madani. Malami Imam Malik ne, kuma Imam Malik ya ruwaito hadisai kusan 13 a hannunsa. Da kuma mutum ne siƙa wanda ba a taɓa samun wata magana mummuna a kansa ba. Ina fata an fahimta, babu wata magana da aka samu, don za ku riƙa samun wasu siƙoƙi ɗin, za ka samu wasu ɓangaren mutane sun da'ifanta su, amma kuma idan aka samu waɗanda suka inganta su suke da hujja mai ƙarfi, to shikenan kuma sai a bi ta. To amma shi wannan Sumai maula Abubakar ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Hisham al-Makhzumi al-Madani, wato mutum ne siƙa mai ƙarfi gaskiya a hadisi, kuma wato jama'a suna ruwaya daga gurinsa, bi ma'ana tarin jama'ar malaman hadisai waɗanda aka gamsu da su suna ruwaya daga gurinsa. Kuma an kashe shi a shekara ta 130 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi da aka yi a Qadid, ana kallon khawarija ne suka halaka shi. Shi wannan mutum a ce shekara ta 130 kenan bayan hijira. Wani ma malami ke cewa an akwai wani mummunan magana da ya samu a kansa, sai tambayar da aka yi wa Ali ibn Madini a kan shi Sumai, shi maula Abubakar ɗinnan, an tambaye shi game da shi da Ƙaƙa ibn Hakim cewar wane ne ya fi. To shi Ali ibn Madini sai ya fifita Ƙaƙa ibn Hakim a kan shi wannan Sumai maula Abubakar ibn Abdurrahman ibn Hisham al-Makhzumi din. To kaga wannan kuma ba yana nufin wai hadisinsa ya sami illa ba, ana nufin dai wane ya fi shi. Ina fata an fahimta. Kamar duk inda mutum yake a duniya, wa fawqa kulli dhi ilmin mai alim, duk yanda kake tunani wani zaka tare ya fi ka. To wannan shine abin da ma za a iya cewa an ambaci wata magana a kansa. Kaga kenan mutum ne mai ƙarfi kuma ma'arufi. To shi kuma ya rawaito hadisin daga Abi Salihu Sammani, muna kiran suna Zakawanu. Na yi maganganu a kansa a baya, ko shi ma wannan Sumai ɗin mun faɗi magana a kansa a baya, ko mun yi bayani a kan Sumai da kuma kashe shi da aka yi a nan Ƙadid ɗin. To shi kuma wannan Abi Salihu Sammani, wasu suna kiransa Abi Salihu Az-Zayyati, mai yake sayarwa, shi yasa aka sanya masa Sammani ko kuma Zayyati. An gane? Yawwa, yana sai da mai ne, kuma shi siƙa ne ma'arufi. Ya rawaito hadisin daga Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da makilar tabbata a gare shi yake cewa madig ta sala yawmul juma'a, duk mutumin da ya wanka ranar Juma'a, in ji manzon Allah, gusul janaba, irin wankan janaba. Wannan tashbihi ne, an gane, ba ana nufin yi wankan janaba ba, duk da akwai malaman da suke kallon wato ana so ranar Juma'a mutum ya sadu da iyalansa sai ya wankan janaba a wannan ranar.
An gane me nake nufi? Da haka sai kasance ya cimma waɗannan maganganu cewar ya sadu da iyalansa kuma ya wankan janaba. To kuma sun kawo wasu 'yan maganganu cewar akalla yin jima'i da iyalansa zai sassauta masa sha'awa, domin rana ce da zai fita ya wata tafiya ta musamman. Shi ne aka ce gusulu janaba, yi wankan janaba. Amma dai mafiya akasarin malamai sun tafi akan wannan kawai tashbihi ne, kamar inda ya zo a wata ruwa aka ce ka guslihi minal janaba, shine tashbihi aka, shine an kamanta ne irin wankansa na janaba. Sai dai irin wankan janabar akan hai'a ne da sura ko kuma akan hukumu. An gane? Shine bi ma'ana irin yanda ake wankan janaba, surata da kuma yanayin wankan janaba zai yi ne a wankan juma'a, ko kuma zai yi wankan juma'a a matsari na hukuncin irin wankan janaba. Idan ta zo a hukunci na sallar wankan janaba, to kaga ta zama wajiba ke. Idan kuma ta zo a hai'a ce kawai ta sallar juma'a, to kaga ai ba za a ɗauke ta a matsayin abin da yake wajibi ba. Ana tare da ni? Yawwa, domin shi wankan janaba wajibi ne. Mutum in dai janaba ta kama shi a shari'a, aiwa in kuntum junuban, Allah ya ce me? Fadaharu. In dai kuna da janaba to sai kun yi wanka. Kuma har ma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mace in ta yi ita ma mafarki ta yi inzali, ya ce ita ma akwai wankan janaba a kanta. Da haka wankan janaba abu ne na wajibi. Idan tashbihi ne akan hukunci aka yi, to kaga a nan ya nuna mana cewa wankan juma'a mai wajibi ne. Sai dai mafiya akasarin malamai wato sun tafi akan wankan juma'a wato ba wajibi ba ne. Waɗanda ma suke kallon wajibi ne kamar Ibn Hazm a cikin Muhalla ɗinsa, shi kanshi bayan ya wajabta wanka na janaba na shi juma'a, to kuma duk da haka yana kallon wato ba ta da tasiri kuma a sallar juma'a. To shine ko da ka yi sallar juma'a ba ka yi wankan juma'a ba, to yana kallon sallar juma'a ka takar, amma kuma ka yi laifi don ba ka yi mai wankan janaba, saboda wancan hadisan da aka rawaito na ghusl yawmul juma'a wajibin ala kulli muhtalim, wanda za mu karanta shi yanzu. An gane cewar wanka ranar juma'a wannan wani abu ne wanda yake wajibi akan wanda yake muhtalim ne, mutumin da mai ma'ana ya fara yin ya zan balagagge, to sai suke kallon wannan shi abin ya zama masa ne wajibi. To amma kada shi ma mutane su ruɗe. Duk da waɗannan hadisan da aka kawo su suna da yawa wanda za mu zo makaranto su da suke bayani akan wanka na juma'a. Akwai hadisan da suka nuna wajabci, akwai kuma hadisan da suka nuna rashin mai wajabcinsa. Ina fata an fahimta. To kan da kuma akwai maganganu na malamai, musamman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar shi Abdullahi Ibn Umar, kamar shi Abdullahi ibn Abbas, kamar ita Aisha radiyallahu anha, sun faɗi wasu maganganu da yake nuna sassauci akan abin da ya danganci wankan juma'a a matsayin wanka ne wanda yake ba wajibi ba ne sai mutum ya aikata shi. Ina fata an fahimta. To wanda yake a dunkule bari mu ɗauko shi saboda kada mu zo mu ci a lokaci. Hadisan da za mu karanto, bari mu karanto su tunda suna nan ciki. Ina kallon ba sai mun zo mun ta kawo abin da yake dama gashi a rubuce ba ko? To malam ke cewa manikta sala yawmul juma'a, duk mutumin da ya wanka ranar juma'a, ghusla janaba, wankan janaba. Na faɗa muku wannan tashbihi ne ka ghuslihi min janaba kenan. An gane? Wasu kuma suna kalla a ghusla janaba din shine ran juma'a sai kai jima'i da iyalanka. Yana da kyau in kai to shi kenan. Summa raha fi sa'atul ula, kan nan yayi tafiya na masallacin juma'a din a sa'a ta farko, to fa ka annama qaraba badana, to kamar ya kusantar da badana ne wajen hadaya. Ita ce raƙumi ko kuma raƙuma, ba ana nufin wai mace ba. An gane me nake nufi? Yauwa, wannan za ka ji abin kamar dai ta zo a siga na mace, a'a, ya dai kusantar da raƙuma ko kuma raƙumi wanda ya ba da shi a kai. Wa man raha fi sa'ati ko? Wa man raha fi sa'ati mai saniya, wanda kuma ya tafi sallar juma'a a sa'a ta biyu, To fa ka annama qaraba baqara, to kamar ya kusantar da saniya ne. Wa man raha fi sa'ati salisa, wanda kuma ya tafi a sa'a ta nawa? Ta uku, fa ka annama qaraba kabashan, kamar ya kusantar da rago ne. Akaran shi ma ragon mai ƙaho, wanda irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin layya da ita. Ka san manzon Allah zai layya yana yi ne da layya da rago shi ma akara mai ƙaho, ba irin mara ƙaho ba. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda shi kuma ya tafi a sa'a ta huɗu, faka annama qaraba da jaja, kamar ya kusantar da wato kaza ne. An gane? Duk da in ka ɗauko maganganun kamar ana bayani akan hadiya ne na aikin hajji, shi yasa can aka kira wancan badana, domin taƙarrubin da ake magana kamar taƙarrubin da kake bayarwa a aikin hajji ne. An gane? Shine hadaya, kamar kayi hadaya da kaza ne. To amma nan sai aka shigo da wani abu kuma, aka shigo da dajjaja. Ita kuma dajjaja ai ba ta ciki, ina fata dan ba ta cikin abin da mutum zai yi zai yi hadaya da ita. An gane? Duk da Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya tafi akan cewar za a iya layyama da kaza. An gane? Ya kuma kawo hadisi na shi Bilal ibn Abi Rabah da ya siyo nama ya ce wannan shine udhiyatu Bilal. Wannan magana ce dai wanda yake gaskiya ba a samu abin da ya karfafe shi ba. Sallallahu alaihi wasallam da abin da muka samu dai kawai yana yin layya da yana yin hadaya da me da rago da kuma raƙumi ko abin da ya kama da haka. Wannan mun samu. Kuma da aka tafi aikin hajji ya ce khuzu anni me manasikaku, kowa ya zo ya koyi yadda ake aikin hajji a wurina. To da aka shi yasa sahabbai suka ta cunkoso a ranar don su karanci su koyi yadda ake yin aikin hajji. To haka suka koyi yadda ake hajji, aikin hajji gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita kuma hadiya ma da manzon Allah sama yake yi a gida ta layya, to shi ma ba a taɓa samu ya yanka kaza ba. Ina fata an fahimta, ba a taɓa samu ya yanka kaza ba ko ya yanka zomo. Abin da dai aka samu yana yankawa gaba ɗaya hadiyarsa in dai ta gida ce ta layya, manzon Allah yanka raguna ne. To shi yasa ko da akan wannan hadisin wasu suke kallon to ai an fara fifita raƙumi akan saniya kan na akan rago. To sai suke kallon cewar wannan ya nuna cewa a wajen hadiya ɗin ma za a fifita saniya akan rago, za kuma a fifita raƙumi akan mi saniya wajen samun lada. Tunda a nan gurin da aka yi bayani akan wanda ya zo a sa'a ta farko sai aka ce to kamar ya ba da badana ne, wanda ya zo a ta biyu kuma ya ba da saniya, har aka zo inda aka zo kasan kaza da ma za a zo a ambaci kalma ta kwai. Ina fata an fahimta. To amma sai wasu ke cewa fi'ili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana cewa sallallahu alaihi wasallama yana yanka rago ne. To shi kuma sallallahu alaihi wasallama in dai an ba shi zaɓi, in dai an ba manzon Allah zaɓi, to yakan zaɓi abin da yake shine mafi mai alheri sallallahu alaihi wasallama. To kuma kaga a wajen hadiya akwai zaɓi. To kuma duk da haka wasu malamai suna kallon shi ma akwai matsala a nan gurin, saboda wannan zaɓi ne da aka bashi, akwai zaɓi kan nan kuma akwai wato ainihin yalwa. Tunda liyun fiqdu sa'atin min sa'ati ne man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki akuya, ya ɗauki raƙuma yake yi, to kaga ai wala Allah wasu mutane za su ji wani takalifi akai. Sai suke ci ganin cewa manzon Allah sama sai ya ɗauko abin da yake mafi mi ɗan tsaka-tsakiya, saboda kada al'umma su zama sun shiga cikin mi kunci da su ce ai manzon Allah raƙumi yake yankawa, su ma duk inda raƙumi yake sai sun nema sun yanka. To akwai dai maganganu sosai wurin mutane a kai, ba shine ainihin mahallin shahid ɗinmu ba. Abin da dai muka fi damuwa da shi shine wankan mi juma'a, shine mahallin shahid a nan, kuma shine za mu yi magana a kansa. To wa man raha fi sa'atin rabi'a, duk mutum kuma da ya tafi juma'ar a sa'a ta huɗu, to fa ka annama qaraba mai addajajata, to kamar ya kusantar da akuya binnan kaza ne. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda kuma ya tafi a sa'a ta nawa? Ta biyar, fa ka annama qaraba baida, to kamar ya kusantar da mai kwai. Fa idza kharaja al-imam, idan liman ya fito a sa'a ta shida kenan, kamar yadda Imam Malik ke faɗa, a sa'a ta shida ne ake samun ketowa ta me na rana, sai ya tsallaka a samu zawali kenan.
To ana samun zawali kuma lokacin da ya kamata a fara sallar juma'a kenan. To sai suka fara ƙididdiga akan irin sa'a su tun daga lokacin da gari ya waye har zuwa lokacin da rana zai keto. To shi ne take ba su sa'a guda ɗaya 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 guda nawa? Shida. To amma wasu ke cewa ba haka ba ne, domin aka ce za a ɗauko sa'a ta shida to ba ta kai ba. Idan za a ɗauko sa'a ne har zuwa ta zawali to tana kaiwa sa'a ta tara. To shi yasa Imam Malik a nan gurin sai yake gani, tunda dai littafinsa muke karanta, Imam Malik abin da yake ra'ayinsa yake gani cewa waɗannan sa'at ɗin ba sa'a ba ce ta haƙiƙa wannan wanda muka sani, wanda muke ƙididdiga na 24 na 60 minutes za mu faɗa, ba irin wannan sa'ar ba ce da suke ƙida. Ya ce wannan sa'ar gaba ɗaya ta tattara akan sa'ar yin sallar kenan, daga ketowar alfijir ne zuwa, ina fata an fahimta, daga ketowa ta alfijir zuwa, ku yi haƙuri, daga ketowa daga zawali. An gane me nake nufi? Daga zawali, lokacin da rana ta keta tsakiya kenan ko? To daga lokacin zawali har zuwa lokacin da liman zai fara ne yin sallah, ya fara kuɗi ba. To sai suke kallon shi Imam Malik ke cewa a nan ne aka raba wa'annan lokuta. To da haka duk abubuwan sun tattara a sa'a ɗaya ne sai aka zo aka yi. Shi yasa Ibn al-Habib shi kuma yake kallon wannan ra'ayi na Imam Malik akwai kuskure a cikinsa. Sai ke kallon ya za a yi a yi maganar sa'o'i, shi kuma Maliku ya zo ya tattara shi a wannan wato guri guda ɗaya. To amma idan mutum ya ɗauko hadisai, musamman ruwayoyi da muka samu daga Sa'id ibn Musayyib, yana ƙarfafa mana magana ta shi Imam Malik. An gane me nake nufi? Na cewar domin wasu hadisan ba su zo sun mana bayani akan sa'a ba, sai suka mana bayani akan tahajiri. Shi kuma tahajiri, in aka ce tahajiri shine duk abin da ya faru ma amma ba'adar me azzawali. Ina fata kamar da sauran ruwayan za su zo mana cewa sun mana bayani akan wanda ya tahajiri a sa'a ta farko, bayan da za a yi kai tahajiri sai ba'adar zawali. To kenan wala Allah in aka ɗauko waɗannan abubuwan suna tafiya wato a bayan ketowar alfijir. Kada ku manta a karatun da muka a baya akwai maganganu akan ita kanta sa'a ta sallar juma'a din, lokacin da ake yin sallar juma'a din. Wasu suna kallon ana iya yin ta kabalar zawali, wasu kuma suna kallo dole sai an yi ta ba'adar me a zawali. Mun dai fi ƙarfafa a yi ta ba'adar me zawali, duk da cewa waɗanda suka ce a yi ta kabalar zawali su ma suna da nasu me hujjojin. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'la. To akan wannan sai malam sai manzala yake cewa fa idza kharaja al-imam, idan liman ya fito, to hadaratul mala'ika, sai mala'iku sai su halarto, su ma yastami'una zikira, suna sauraron zikiri. Zikiri a nan shine kuɗi ba. To shikenan sai su tattara littafin su fara sauraron kuɗi ba. Amma mu dawo kan shi mahallin shahid na shi wannan karatun da muka yi, shine wanka ranar juma'a, shine manigta sala yawmal juma'a, wanda ya yi wanka ranar juma'a. Ku riƙe ta kawai sai mu shigo sauran bayanan. An gane? Makarantu hadisi na gaba. Wa haddathani an Maliku an Sa'id ibn Abi Sa'id, shine al-Maqburi, thiqani, an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, Abu Hurairah na cewa ghusl yawmul juma'a, cewa wanka ranar juma'a wajibin ala kulli mutalim, wajibi ne akan duk mutumin da yake baligi sai ya wanka ranar juma'a. Ya'ani ka gusul janaba, kamar wankan janaba yadda yake wajibi, shi ma haka take wajibi a kansa. Wasu suka ce wannan kafin tashbihi akan hay'a ne ba akan hukunci ba. An gane cewa yanda dai ya ga yana yin wankan janaba ita ma haka zai yi ta. Idan wankan janaba tana da nata hay'ar, duk da an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wani irin tsarin wankan janaba wanda matansa suka rawaito bayan rasuwarsa. An gane? Amma dai waɗanda a zamanin manzon Allah sallama umarnin da ya shine kawai a je a yi wanka. Wannan shine abin da muka samu, sallallahu alaihi ya umarni a je a yi wanka kawai. Shi yasa mutanen Sham da suka zo gurin manzala suka ce mun fi muna ƙasa mai sanyi, me zai ishe mu akan wankan janaba? Ya ce amma ana fa hafi ala ra'asi salasa, ni nakan zuba ruwa a kaina su uku shikenan. An gane? Sai zuba ruwa a kaina shikenan su uku shikenan. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Sai suke ganin cewa wankan janaba ba a fara faɗin hai'a ɗin wankan janaba ba sai bayan rasuwar manzon Allah, domin duk an samu ruwaya ne daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa suke faɗin yadda manzon Allah yake wankan janaba.
Na ya fara wanke nan ɓangaren, ya wanke nan so damansa, ya wanke mai hagunsa, ya wanke kansa, kan nan ya kwariyar ruwa a sauran jikinsa kamar yadda aka samu aka rawaito din. Amma a zamanin manzala, duk da cewa wankan janaba a bace da take samun kowa kullum, amma ba a ga ya zaunar da sahabbai ya gaya musu ga yanda za ku yi wankan ba. Amma dai ko Ibnu Qudama cikin littafinsa Muguni ya ce ai wankan janaba tana da mukmil, tana kuma da mujizi. Akwai cikakkiya wadda za ka yi ta da wannan tsarin: ka wanke hannunka, ka wanke farjinka, ka sanya ƙasa ka gurje kan nan, kuma ka yi alwala ta mai sallah, ka wanke kanka bayan ka ɗan gugurza ta, kan nan ka zuba ruwa a sauran jikinka, kana ɓara da ɓangaren dama, kan nan ka koma ɓangaren mai hagu, don ka yi aiki da hadisin Aisha da ke cewa yu'jibu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa duhuri wa fi sha'anihi kulli. Cewa manzala sama ita yin abu da dama na ba shi sha'awa, sallallahu alaihi wasallama. Kada ku manta, ba muna bayani ba ne akan wankan me janaba, ba na so har yanzu dai mu fita da kan abin nan. Muna bayani ne akan wanka ranar me Juma'a. Ita nake so hankalin mutane tattara akai kawai. Ina fata an fahimta. To wannan bayani na Abu Hurairah yake cewa wanka ranar Juma'a wajibi ne akan duk wani muhtalimi. Bari mu ɗauko hadisin gaba. Wa haddathani an Maluku an Ibn Shihab, shine Zuhuri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar. Duk mun yi bayani akan wayannan ko? Yawwa, annahu qala dakala rajulun min ashabi Rasulullah al-masjida. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ya shiga masallaci. A wasu ruwayar Umar ibn Khattab ne, yawmal juma'a, ranar Juma'a. Ya haƙuri, a wata ruwayar Usman Ibn Affan ne, ba Umar dan Khattab ba. Usman Ibn Affan wa Umar ibn Khattab ya huɗu, Umar dan Khattab yana huɗu ba. Fa qala Umar, sai Umar yake ce da shi Usman din, kamar inda ya zo a wata ruwayar, ayyatu sa'atin hazihi, wani sa'a ce wannan? Umar na kuɗi ba. Wani ya nuna ma cewa babu laifi shi liman da yake kuɗi ba yawa mutane magana. Babu laifi a mutane magana, babu laifi a masa magana, amma ba rashin kunya ba, ba kuma magana da babu ladabi ba. Manzo Allah sallama yana kuɗi ba yana mutane magana in ta kama. Ana fahimta ta? Yana sallah yana mutane magana. Yana cikin sallah ne wani mutum ya shigo masallaci ya ce kai ka tashi kai nafila. Kuma mutumin sai ya tashi ya nafila. Kaga manzala na kuɗi ba ne ya faɗa masa wannan magana. Manzala na cikin kuɗi ba ne, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya shigo ya ce Rasulullah, akwai matsala ba. Ya ce menene? Ya ce gaskiya fa akwai matsala, don an na nema a shiga cikin fari da sauransu. Manzala ɗaga hannu ya addu'a, ya ce ka roƙa mana Allah. Ya ɗaga hannu ya addu'a, aka yi ta ruwa sai da gari ya kuma dawowa ranar Juma'a, wannan ruwan ba a daina shi ba. To kuma mutumin ne ya kuma dawowa ana cikin kuɗi ba ya ce Rasulullahi, dan wata ruwa aka ce shi ne. Ya ce an fasa matsala don halakal mawashi, dabbobi ma sun halaka, ga su abubuwa, ruwan ya zama wani abu, kuma ka roƙa mana Allah ya yi mana. Ya ce to shikenan, hawalaina wala alaina alal akami wadra wa manabiti shajar. Ya ce to gefe gefe mu ba akan mu ba. To daga nan ne kuma sai ga hadarin ya rinka yayo. To kaga babu laifi a yi wa liman mai magana yana huɗu ba, ko kuma liman yi wa wani magana yana huɗu ba. Ina fata an fahimta. To shi yasa shi ma nan Umar dan Khattab na huɗu ba, Usman Ibn Affan ya shigo masallacin. Kamar inda ya zo a wata ruwayar Usman ne ibn Affan. Umar ya tabe shi, kai wani time muke yanzu, wani lokaci ne? Ina fata an fahimta, wani lokaci ne yanzu? To shi yasa malamai suke kallon idan liman ya yadda an yadda yawa mutane magana, shin shi ma liman ya halatta ya ce da wani ya shuru yana surutu? An gane me nake nufi? Dan abin da ya tabbata cikin hadisi shi magana ke cewar duk mutumin da yake magana lokacin da liman ke kuɗu ba ya zo da lagau. Haka ne? To idan kuma mutum ya ce da ɗan uwansa ya shuru liman na kuɗu ba, shi kuma ba shi da me Juma'a. To idan kuma shi liman ne gona na surutu ya ce ka mana shuru fa. An gane? To sai aka ce in dai liman ne ya faɗa to babu laifi a nan gurin. Domin duk wancan cewa aka yi in kai magana liman yana kuɗi ba. To yanzu kuma bayanin ba wai liman ɗin ba ne yake kuɗi ba ya faɗa, don ya karɗa kuɗi ba kafin ya yi me? Ya yi magana. Sa da haka yana da hurumin ya yi magana shi liman. Yana kuma da hurumin ya dubi mutum yana surutu ya ce kai ka mana shuru. In ana kuɗi ba ba a yin me? Surutu. Wannan babu laifi liman ya faɗa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada mu dai ɓace a kai.
Ya ce wani lokaci ne wannan? Faƙala sai ce ya amirul mu'minin, ya ce ya shugaban mu'minai. Ya ce in qalabtu mina suq, wala daga kasuwa na zo. Ko in ji Usman dan Affan ya nuna cewa kenan babu laifi ma a zo kasuwa, a tafi kasuwa ranar me? Juma'a, ba laifi ba ne. Ran juma'a a je kasuwa. An gane me nake nufi? Wannan ya halatta ranar juma'a a je kasuwa. Gashi Usman dan Affan duk da darajarsa daga kasuwa yake kuma ranar juma'a. Ya ce in qalabtu mina suqi fa sami'tu nida'a, sai na ji kiran sallah. To amma daga lokacin da aka kira sallah kuma baya halatta a yi abin nan. Shi yasa kamar abin da 'yan kasuwa suke, aka kira sallah sai ka ci wani ya tsaya, kai kuma ka tafi me? Kasuwa. In dai har ya tabbata za ka tafi kai can, wancan kuma ya tsaya, kun samu matsala. Shi dai ku rufe shagon. An gane? A rufe shago a mutunta addini. Kai ma ka ji kana rufe shagonka saboda an kira sallah. Ba maganar ka tsaya a nan gurin ni in je masallacin kaza ana yin ƙarfe 1, kai kuma akwai wanda ake ƙarfe 2:30, kai sai ka tafi. Ina fata an fahimta. Duk da cewa waɗannan abubuwan ba a ma san da shi a shari'a ba. Irin a zo a samu irin yawaitar masallaci, wannan sun yi ƙarfe kaza, sun yi wancan ƙarfe kaza, sun yi ƙarfe kaza. Akwai wani hadisi da Imam Daru Kuɗni ya rawaito cikin sunan ɗinsa, ban ce da ku hadisin ya inganta ba. A cikin hadisi yake cewar akwai masallatai tara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina da kewayenta, amma kiran sallah ɗaya ake yi. Ina kiran sallah da ake a masallacin manzon Allah shi ya ishi wa'annan gaba ɗaya. Gashi ku duba sunan na Imam Daru Kuɗni za ku ga hadisin, ban ce da ku hadisin ya inganta ba. Ya ce fasamitu nida, sai na ji kiran sallah. Fama zittu ala an tawadda'atu, ya ce wallahi ban yi ƙari akan alwala ba saboda daga kasuwa nake, na ji kiran sallah, na ga in na tafi gida zai akwai matsala, kawai ne alwala na taho. Fa qala Umar, sai Umar yake ce alwudu, alwala kawai. Wa qad alimta, ka fa sani anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya amuru bil ghusli, kai kana da masaniya manzo Allah yana umarni da ai wanka ne, shi kuma al'amru tufidul mi wujub. To wannan kenan, bari mu ci gaba. Wa haddathani an Malik an Safwan ibn Sulaim an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah qala fi ghusl yawm al-juma'a wajibun ala kulli muhtalim. Wannan hadisi ingantacce ne. Manzo ke cewa wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk wanda mafarki ya kama shi. Idan mutum ya ɗauko hadisan da zaka ɗauko su ƙarara gaba ɗaya suna mana nuni ne akan wajabci na yin wanka ne mai na juma'a ranar juma'a. Za ka suna nuna mana wajabci cewa ran juma'a kawai dole kai wanka. Ibn Hazm cikin Muhalla yana kallon cewar wankan na ranar juma'a da ake ta magana a kai, sai dai mutum ya yi wanka dan juma'a ba dan zuwa juma'a ba, domin cewa aka yi gusulu yawmul juma'a wajibin ala kulli mai muhtalima. Amma abin da yake akan a wajen Imam Malik shine shi wankan juma'a an fi so ka dan fara shi da rawahi. An gane me nake nufi? Shine ka dan fara shi da lokacin da kake tafiya sallar mi juma'a. Amma dai shi a wurin Maliku kamar da na faɗa, wankan juma'a ba mai ba ne, ba wajibi ba ne. Kamar inda dukkanin malamai fiye aka fi suka tafi akan sallar juma'a ba wajibi ba ne. Amma mai dalili? Ba to kuma ga hadisi. Akwai wani hadisi wanda shi ma hadisi ne da malamai suke ɗan maganganu a kansa, amma hadisi ne ingantacce kamar da Imam Tirmidhi ya tambaya. Wato hadisin daga Samura ibn Jundub daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon ke cewa manikta sala yawmal juma'a, man tawadda'a yawmal juma'a kai fa biha wa ni'mat. Duk mutumin da yayi alwala ranar juma'a da wannan alwala da ya madalla. Wa manikta sala fal ghusl abdal, amma duk mutumin da ya wanka wannan wankan shi ya fi fifiko. Illa abin da malamai suke kallo akan hadisin kawai shine ruwaya ce ta Hassan al-Basri an Samura ibn Jundub. Hassan al-Basri banda hadisi na aƙiƙa bai rawato wani hadisi daga wajen wa Samura ibn Jundub ba. Za ku san hadisin aƙiƙa da yake cewa kullu mauludun murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawmu sabi'ihi wa yusamma ko wa yadmi. In mun zo bayanin za mu zo mu je abin yake. An gane cewar duk wani abin da aka haifa jingina ce shi ga wannan ragon sunan da za a yanka masa ranar bakwansa kuma a sanya masa suna ko a yi jini. Suna kallon wannan shi kaɗai ne hadisin da aka rawaito. Amma Imam al-Bukhari kamar inda Tirmidhi ya tambayi Bukhari Akan ko haka ne shi Imam al-Bukhari ya tafi akan a'a, Samura ibn Jundub, wato Hassan al-Basri ya ji hadisai daga gurinsa, ba kawai hadisin aƙiƙa ba. Wasu malaman sun tsaya akan hadisai ne guda uku, hadisin aƙiƙa na daga ciki. Wasu suna ganin a'a, kawai dai yana da ruwaya daga wajen Samura ibn Jundub, wanda shine magana da tafi shahara gurin malamai dai a ƙarshe. To kenan ka ɗauko ki za mu ci wannan hadisin ya inganta cewar wanda ya alwala ranar Juma'a madalla. Shi yasa suke cewa Umar ɗan Khaddabi inda yin wanka ran Juma'a wajibi ne zai mai da Usman Ibn Affan gida. Domin Usman ɗan Affan yana da masaniya. Domin abin da yake ce da shi, ai kana da masaniya manzala na yi umarni ne da me ai wanka. Kuma Usman ɗan Affan bai ce ba shi da wannan masaniyar ba. To idan ku ya san wannan wankan wajibi ne sai ya yi ta. To ana kallon Usman ɗan Affan ba zai takaita akan alwala ba, duk lattin da yi sai ya je ya alwala ya dawo. Tawa ba ta ƙare nan ba. Abu Dawud ya rawaito hadisi daga wajen Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da aka tambaye shi game da wanka ranar Juma'a. An gane me nake nufi? Shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Sai ke cewa ranar Juma'a abin da ake buƙata ɗan adam ya yi shine ya yi wanka. In yi alwala shi ma fa ya kyauta, amma wankan shine ya fi zama tsarki gare shi. Sai ce abubuwan da suka faru, in ji shi Abdullahi bin Abbas, sai ke ba da labari. Asali abin da ya sa aka shar'anta yin wanka ranar mai Juma'a, ya ce an sarawa asali kayansu na fata ne ko kuma gashin dabbobi. To kuma suna zuwa su yi aiki a gonakansu. To kuma sai su taho masallacin Juma'a. Ya ce masallacin Juma'ar yana da ƙunci na tsawo, kan nan kuma saƙafinsa bai da tsawo. Kun gane ne? Saƙafinsa, kun san masallacin manzon Allah rufinsa bai da me, bai yi tsawo ba, yana me ƙasa-ƙasa. Ya ce to wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ranar Juma'a sai ya ji wani an yi gumi, ga an yi gumi ga kuma rigar ta fatu. Ku tsaya ku lura, ga gumi ga rigar fatu. To sai aka dinka samun wani irin hamami na ɗoyi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarce su akan su dinka yin wanka kafin me su zo, saboda wannan matsalar. Sai Ibn Abbas yake cewa yanzu an samu tausi'i na zamani. Yanzu tufafin da ake sawa ba na sufi ba ne. Ku gane, tufafin da ake sa me ba tufafin suf ba ne. Ɗaya kenan. Kuma masallacin shi kuma yanzu an ƙara masa me tsawo ta inda za a samu proper me ventilation. Yana kallon wudu wannan yin wankan yanzu bai zama wajibi kamar inda aka mi umarci waɗancan mutanen su aikata ba, domin shi ne dalilin. Irin kusan fata wannan ba da ainihin labarin nan ba. Aisha radiyallahu anha kamar inda umarta ta rawaito daga gurinta, ita ma ta ba da irin wannan labarin. Ina fata an fahimta, amma ba ta ɗauko labarin nan na cewa sun sa sufi da sauransu ba, cewa a'a su dai an sarawa mutane da suke zuwa su yi aiki kuma sai suke zuwa masallaci. Sai manzon ya umarce su aƙalla a cikin sati su wanka. Za ku samu ɗaya hadisin cikin Sahih Bukhari da umarnin da manzon Allah ya shine aƙalla a cikin sati dai su wanka sau ɗaya. Mutum zai ce to me yasa ba su wanka? Saboda suna da ƙarancin ruwa. Shi yasa malamai suke, malaman ɗibba suke cewa shi yasa suke da matsaloli na makanta in suka tsufa mafiya akasarin su. Domin rashin wanka yana kawo mai makanta a ƙarshen rayuwa. To su kuma suna da ƙaranci na ruwan wanka, ba kamar nan wanda muke da wato yalwa ta me ta ruwa a zamanin nan ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa in kun duba duk maganganu na hadisai shine taƙaita ruwa, kada a yi israfi. Har Ibn Qayyim Jauzi cikin Igasatul Lahfan ɗinsa ya kawo mana wasu hadisai a ciki da yake bayani akan shi kanshi alwala tana da wani shaidani na musamman wanda yake ɗan fara kai sanya kai israfi, wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. To Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu shi ma irin wannan bayanin ya Abdullahi Ibn Umar na cewar sahabbai ne suke zuwa su ma su zo masallaci, musamman Ansarawa, cikin kayan aikinsu. To sai ake rinka samun wani irin wato datti na wari, to kuma sai aka yi umarni a dinka yin wanka. To da wa'annan sai mutane suke ta kallo algarda na yin wankan saboda samun wa'annan mai abubuwa. Dan ranar Juma'a umarnin da manzala sama ya yi umarni da har a sanya mai turare, kuma ya ce in ba baka samu turare ba ka je ka sanya na matarka. An gane me nake nufi? A gyara gashi a yi sauransu, lokaci ne na ado saboda kada ka zo da wani irin wari wanda wasu al'umma za su so. Akwai maganganu sosai a kai, ina kallon lokacin mu ya riga ya ƙure yau. Sai dai Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba. Ba mu ƙarasa ba domin akwai raguwar karatun wanda za mu ƙarasa insha Allah tabaraka wa ta'ala sai mu fito da su. Amma duk za mu tsaye da maganar mu ne akan wankan, ba za mu shiga sauran bayanan ba. Allah mana jagoranci. In akwai mai tambaya, in babu kuma sai mai addu'a. Umar Abba.
Idan na je sallar Juma'a malam, sai ban samu cikin masallaci ba, zan iya yin nafilan a waje ko kuma in zauna shi yafi?
Ina ne cikin masallaci?
Kamar nan cikin ƙwaryar
A'a, masallaci shi ne inda sahu ya ƙare maka.
Na'am.
Ba ana nufin wai masallaci shine wannan ƙwaryar cikin masallacin ba. Masallaci shine inda sahu ya ƙare ma, shine masallaci. Da haka daga lokacin da manzala ma umarnin da ya shirya, idan mutum ya zo masallaci ya zauna haisu in ta hadbi hisab, inda sahu ya ƙare ma nan za ka zauna, inda kuma za ka zauna nan ne masallaci a wurinka. Da haka duk inda ka zo a masallacin, ko ciki ne ko waje ne, kafin ka zauna ana so ka yi sallah raka'a nawa? Biyu. A wannan shi muke kira salloli wanda ya tabbata an.
Shi wankan Juma'an nan malam, in na yi da soso da sabulu fa?
To shi ne malamai suke faɗa, wankan Juma'a mutum ya yi shi da soso da sabulu wani abu ne mai kyau, domin shi kanshi wankan janaba an aka yi shi da soso da sabulu an yi laifi? Na'am? In aka yi shi da soso da sabulu an yi laifi? Idan za ka wankan janaba kuma ya kasance dattin jikinka ya yi mai ya yi yawa, sai a ɗan sa soso ko ɗan magarya ne sai a ɗan gugurje don dattin ya fita. Ina fata an fahimta. Shi yasa muka ce a wayannan hadisan da muka karanta ba mu karasa ba, an ce ka yi shi ka guslihi minal mi janaba ko guslihi minal janaba, irin wankansa na janaba. Suka ce hai'a ne za ka yi irin ta daidai da daidai. To da haka wankan janaba in aka yi ki da soso da sabulu yayi, idan yayi to wankan juma'a ma in aka yi ki da soso da sabulu yayi, akan wannan tashbihi na hai'a. An gane? Kuma a cikin maganganu na riga na fito na faɗa muku, na ce da ku babu wata kuma kaifiya da manzan Allah ya karanta na wankan me janaba da sahabbansa sai da ya bar duniya matansa suka fara ba da labari yanda yake wanka, duk da cewar wankan ba a daina yin sa ba yana zane duniya. Kenan kowa ne yake zaɓar ya zai wanke jikinsa, abin da dai ake buƙata algar da niyya ne. To shi yasa kuma idan Juma'a ta haɗu da janaba ta haɗu, malamai kuma suke da maganganu sosai a kai. An gane cewar za ka yi wankan Juma'a ne daban, ka yi wankan janaba mai daban, ko kuma za ka haɗa su ne. Wa in tasawal amala nijtama wa fi'lu idahuma mai fastami, kamar da malamai suke faɗa. An gane? Sai suke cewa a'a, wannan in ana bayani akan daidaituwa na ayyuka guda biyu, sai idan ɗaya in aka yi ta ana samar da ɗayan by default. Na san za ku gane wannan a turance ko? Eh, abin da kawai misali in kai wannan ɗaya ta samu by default, amma duk abin da kuma in kai wancan ba ta samu ba. An gane me nake nufi? Yanzu misali kamar tahiyatul masjidi. Ita tahiyatul masjidi menene algardi din na tahiyatul masjidi? Me algardi? Me ake buƙata? Algardi din kawai a samu raka'a biyu kafin a zauna, ita ce algardi din. To shi yasa aka zo masallaci ana sallar farilla ba za a yi ta ba. Kawai sai ka faɗa cikin sallar farilla ka ta isa maka akan tahiyatul me.
Masjid. Idan kai sallar farilla, ka yi sallar farilla kuma ta isan ma akan tahiyatul me masjid ɗinka. Domin ita in aka aikata wani aiki ana samar da ita by default, ita tahiyatul masjid ɗin. Amma gusulin juma'a shi kuma algarda ɗin wankan ne ko kuma sai ka yi shi da niyya. Ana tare da ni? Idan algarda ɗin kawai wankan ake so a samar, to in kai wankan janaba ma a ranar ka samar da wankan juma'a. Malam, kana sauraron karatun nan? Irinsa muke yi da kai ko mun fara yi da kai? Akan ishtira'i na ta'ayyinin me niyya ko? Haka ne? Shi muke yi da kai a cikin wani littafi, Al-Ashbah wan Nazair na Abdurrahman Suyuti. Ina fata an fahimta. To akwai abubuwan da kawai su kuma kowane zaman kansa yake. Bari mu ɗauko muku misali. Wankan haila da wankan janaba, me ya haɗa su? Eh? Ku yi haƙuri. Me ya haɗa wankan haila da wankan janaba? Eh? Babu abin da ya haɗa su. Ba abin da ya haɗa su, har kaifiyar ba abin da ya haɗa su. So hatta dalilin yin su ma ba abin da ya haɗa su. So ba za ka zo ka ce wai bari dan kayi wanka haila ba ka ce ta ɗauke maka me wankan janaba, don babu abin da ya haɗa su. Wankan haila wata aba ce mai zaman me kanta, kuma ana yin wankan haila ne don a yi jima'i. Asali haka Ƙur'ani ya faɗa mana. Wankan janaba kuma ana yin sa ne don me? A yi sallah. Shi yasa in aka yi wankan janaba ko ba alwala ba za a yi sallah. Amma aka yi wankan haila sai an yi me? Sai an dawo an yi me? Alwala kuma. Don mujiradin wankan haila baya samar da alwala. Nan idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi ko har zuwa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum me ila ka'abin wa in kuntum me fadaharu, dan kai sallah ne. Amma a nan yas'alunaka anil mahid qul hiya me fa atadhilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna fa idza tadaharna fa atuhunna me min haythu amarakumullah. Kaga shi in aka yi tsarkin ne sai a sadu da su. Ta yi wankan janaba don ta zama prepared a sadu me, ta wanka haila don a sadu me da ita. In kuma za ta yi sallah sai ta yi alwala. Ana tare da ni? To da haka za ka tarar suna da bambanci hatta kaifiyar su ma. Dan manzon Allah ya faɗa mana kaifiyar hailayen da ake shi, an fito da kaifiyar ta a zamanin manzon Allah. Ya ce ke ɗaya ki ya ce ɗaya mu ta ɗauko munan ko? Ya ce ki je ki nemo ruwa, ki nemo magarya. Magarya ko? Ya ce kuma sai ki wanka da shi, kuma sai ki ɗauko firsatan min miskin ko firsatan mumassaka, ɗan tsumma na abin nan ko kuma ɗan auduga ko ɗan tsumma na ki sanya shi a turaren muski, fataɗahari biha sai ki tsarki da shi. Ta ce ya zan yi tsarki? Ce ke ki tsarki. Na ce ya zan yi tsarki? Ce subhanallahi ki tsarki. Aisha ta ce ke inda jinin ke fitowa ki shafa. Kaga misali kun kaga a ci akwai yanda ake yin sa shi. Wani abu ne mai zaman kansa wankan haila. To idan aka samu wankan haila by default, in aka yi wankan haila by default ba a samar da me janaba ba kenan, kowace zaman kanta take. To shi kuma juma'a da janaba, kaga a wayannan hadisan wasu suna kallon za ka yi musu gusulan me wahida, saboda an ce ka gusulihi me minal janaba ko kuma guslihi minal janaba a wannan ruwaya. Wasu ka ce tun da aka yi tashbihi to kowane daban-daban yake. Ina fata an fahimta. To na faɗa muku da ce tashbihi, wasu na kallon ma tashbihi na hukunci. Shi yasa Ibn Hazm ya tafi akan wannan tashbihi ne na hukunci da aka ce ka guslihi minal janaba ya ni fil wujubi. Cewa yanda wankan janaba ke zama wajibi shi ma haka wankan juma'a yake mai zama wajibi. Ta haka shi yasa su a wurinsu inda za ka yi wankan janaba to kuma kana buƙatar ka ɗauko ruwa kuma ka yi wanka da niyyar ka yi wankan mai juma'a kenan, tana buƙatar niyya. Shi akwai ishtiraɗi ta ayyinin niyya, sai ka ayyana niyyar cewa me wannan wankan da kake wanka kake na me na juma'a. Amma kuma waɗanda suke da ra'ayin wankan juma'a ita kuma ba ta buƙatar me Niyya algarda din shine a ranar ayi mai wanka kawai shine algarda din. Kamar in ka ɗauko su Abdullahi bin Abbasin, kamar su Abdullahi bin Umar, kamar Aisha radiyallahu anha, suna kallon algarda din kawai wanka ne ake so a ranar ayi. Idan ko wanka ne, in aka yi wankan janaba kuma an samar da ita. In aka yi normal wanka ma an me an samar da ita. Idan ƙaiƙayi ya ishe ka kaje ka zuba ruwa a jiki, an samar da me, domin shi ne algarda ɗin. Duk inda ka duba muka ci gaba da karatu za mu zo wurin insha Allah. Na yayi?
Assalamu alaikum. Malam, to kamar ka ɗan yi jawabin wankan a yi shi a masallaci, irin kamar yanayi na yanzu, mai yiwuwa mutum yana mararraba da shiga cikin gari ya bar gidansa da nisa, zai iya wankan tun da safe ya fito da shi kafin ya jira lokacin juma'a. Wani abu shiga tsakanin.
Za mu karasa hadisan. Duk mun karasa hadisan za mu zo da wa'annan hukunce hukunce. Ba mu karasa babin ba. Eh, mun karasa babin za mu zo da su, kada mu tsallake.
Malam, baka da tarjihi ba fa na maganarsa.
Wani
Tambayar malam.
ya za ka ce ban tarjihin magana malam ba? Na yi tarjihi mana. Ina da ra'ayi, shi ma ya duba wanda ya gaya masa sai ya ɗauka. Ko ka sai ka ji ra'ayina? Abin da na faɗa muku, ita wankan janaba mecece ita? Kan nan wankan janaba ma'arufiya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, ita wankan janaba ba ta samuwa biduni me anniya. Wannan labudda mina ishtiradin niyyata laha. Dole sai ka sharɗanta niyya, an sharɗanta niyya ga ita. Cewa wannan wankan janaba na janaba ne. Idan kai janaba ta kama ka sai ka je ka samu ruwa kai ta wanka, ka manta janaba ta kama ka je kai sallah, sallah ka ta yi? Ba ta yi ba. In ka gano sai ka dawo ka yi wankan janaba bai niyyata ha. To ita kuma sallar juma'a, wankan juma'a na ce da ku, ita kuma tana buƙatar niyya ne ko kuma algarda ɗin wanka ne kamar tahiyatul masjid kawai? An gane me nake nufi? Aha, shi da yake ai malami ne ya gane me nake nufi.
Malam, tambaya na shine, kamar yanzu mutum ya je masallacin Juma'a, da ya je to liman already ya fara huɗuba. Still sai ya yi wannan nafila ɗin.
Babu laifi, ai a hadisin ma aka face in ka zo ɗayan ku ya zo juma'a wal Imamu ya huɗu bu kirikiri, liman yana huɗu ba, fala ya jilis, kakka zauna hatta yusallime raka'atain, sai ya sallah raka'a biyu. Yana huɗubar kai sallah raka'a biyu. Haka ya zo a hadisin karara. Da haka babu matsala insha Allah, yana huɗu ba ka tashi ka sallah ka raka'a biyu. Wannan ya halatta. An gane? Yayi ko? Yayi. To Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da, ba na so mu ba da ansoshin da karatun kuma yana nan a gaba. An gane? In mun zo gurin za mu yi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.